Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Kamar da aka sani dai, sunana Jamilu Bahaushe, dan autan mahalba na garin Katsina, kuma ga mu a Aliyu Ramus TV mai gidana. Yau dai an ce ga giwa ga 'ya'yanta, to ku biyo mu sannan a hankali don jin yadda wannan tattaunawa za ta kasance. Kuma ga mu da sarkin matasa na Katsina gaba ɗaya, Sama'ila Dargo, ya ce wai duk wani wanda ke siyasa su dai sun yarda Amin Nasta shine mai gidansu, to kuma mu ma shine mai gidanmu. To yau kuma gashi tunda Allah ya sa aka gama final ta wannan dambe, ba mu zo muka gaishe shi ba.
shugaban
To kuma yau gashi Allah ya haɗa mu da shi, insha Allah za ku ji daga gare shi. Sarki, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Yawwa Jamilu Kulu, ya ƙoƙari, ya kuke?
Alhamdulillah sarki, da farko mu ne maka ban gajiya, mun ga an buga final, an yi dambabbaki a Katsina kuma an burge mutane. To ba mu samu zuwa ba, amma yau gashi Allah ya kawo mu, ne maka sanne da gajiya da wannan ƙoƙari da aka yi.
To alhamdulillah, muna ma Allah godiya.
Sarki, mun ga an buga wannan dambe ta final, kuma mun ji labarin cewa akwai wasu dambabbaki da za a yi nan gaba. To tun da ka san an ce Hausawa sun ce waƙa bakin mai tafi daɗi. Tun da ga magaka sarki, da mu da 'yan kallo za mu san wace hanya ka bi ka ci nasara har aka yi wannan final, kuma wanda shiri gare ka a nan gaba ga mutanen Katsina.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi wanda yake sa mana hannu a lamarin. To na farko dai ka faɗi suna kuma ka rage suna.
To.
One, suna na Alhaji Aminu Nasta, kuma shugaban matasa na mai girma gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda, kuma shugaban damba na jihar Katsina, kuma chairman na traditional sport na Katsina State. So alhamdulillah, gaskiya ne mun zo an buga wasanni, mun samu nasarori. Yau da cikin ikon Allah da muka zo gasar nan da muke ta sakawa, last year mun zo mun saka damben mai girma Lami ɗan jihar Katsina, wanda Bago Alkansila ya tashi ya lashe takobi da kuɗi 1 miliyan naira. Sai kuma ka san damu mun ce za a dawo da takobi. Ka san shi Lamido ta fassara ce. Za ka lura ita Katsina mu mun yawa Hausa da Fulani. Kamar a ce ma damba na sarkin Fulanin Katsina.
To shine fassara.
Eh, ai Lamido ai kaga dan sarki kenan. Yawa a yaran to damba na sarkin Fulanin Katsina. Bago Alkansila zai dawo da takobi. Kuma za a zo a nema. Sannan kuma akwai dambe da za mu yi na mai girma gwamnan jihar Katsina wanda muka shirya, local government 34. So su ne wanda suke ƙasa yanzu muna dibawa wanda ne kuma za mu fara a cikin wannan ayyuka insha Allah ba tare ɓata lokaci ba, kuma za mu fara.
Na'am. Sarki, an ga cewa yaran nan yaran ku ne, kuma wasu daga cikinsu sun yi jarumta ƙwarai. Dan akwai wani ɗan bidiyo clip da ya yawo ɗan tsakanin nan, mun ga ka yi wani babban yunƙuri, ko in ce babban ƙoƙari. Ka ɗauki kyautar hili sukutum ka ba bagon a wannan ɗan Najeriya. Me ya jawo ka ba wannan yaro kyauta? Wani ya baka ne ka bashi, koko kai ne ka yi ra'ayi irin ƙoƙarin da ya ka ga kamata ka bashi wannan kyauta?
Alhamdulillah, ba wanda ya bani wani abun bashi. Yadda da ya tsaya ya biyayya kuma ya mana aiki, ya kuma nuna yana ra'ayin zama garin. Ya roƙe ni ya ce min yana so ya sai fili a garin Katsina. Duba da gaskiya shi yanayin garin na ya mai, ce to in dai fili ne ai ba sai ka saya ba. Muna da filayen da za mu baka. In za ka gina ne kana ra'ayin zama Katsina za mu baka. Da shi ma akwai tsatsan shi da 'yan uwan shi wanda suke wannan jiha. Sai na ce mashi ga fili ya je ɗauka ya ci gaba da aiki.
Ki akwai Katsina. In fara da garinmu, akwai Sokoto, akwai Kano, wanda in aka ce akwai Maraba, in aka ce yanzu Akwai Lagos.
akwai Lagos.
In aka ce yanzu Eh, to akwai Daidai.
akwai Daidai.
In aka ce yanzu a duniyar dambe wa'anne gidajen dambe ne wanda duniya ke kallo, to wa'annan gidajen dambe ne da muka lissafa. Kuma mun ga an yi dambabbaki a wa'annan gidajen dambe, kuma mun ga akwai yara mabambanta wanda sun yi zarumta, kamar irin nan Katsina akwai lokacin da shi wannan yaro da muke magana kan shi, Bagon ɗan Najeriya, ya zo riƙe Katsina, ya zama kamar shi ke da kambun waɗa a Katsina. Duk wanda ya zo hannun shi sai ya faɗi. Bangaren shi kenan na arewa. Akwai ɓangaren su kaman Gurmaɗa, akwai Dogon Koko Besse, Dogon Isiya ake ce mashi ko, da sauran mabambanta.
Su 'yan mage.
Su 'yan mage. Shin yanzu annan yaran wannan zarumta da suka yi, sarki, akwai wani shiri da aka yi masu na wani kyauta da za a ba su? Kai a wani bidiyo da muka kawo naka ka ce duk in ka tafi da plan A sai ka tafi da plan B, saboda idan A ya ƙwace za ka yi plan B. Akwai wani shiri da aka yi masu a gidan damben ka ko a wani gidan dambe na cikin jihohin Najeriya wanda na wani abu da za a ba su na wannan ƙoƙarin da suka yi?
To alhamdulillah, ka san ji sannan kai ƙoƙari a dambe.
To kana ganin sa ne tun a gurin 'yan kallo. In ka zo kana faranta wa Kudawa rai, Kudawa za su ringa ma abin arziki.
Haka.
In Gurmaɗa kake kana faranta wa Gurmaɗa rai, Gurmaɗa za su ma abin arziki. In Jamus kake kana Jamus faranta musu rai, Jamawa za su ma abin arziki. In kuma ka iya kana da wayau, sai ka haɗa duka. Ka karɓi kuɗin kudu, karɓi na Gurmaɗa, karɓi na Jamus. In ka zama mai biyayya kuma baka faɗa baka tada hankali, wallahi kowa zai baka abin shi. So kaga irin wannan in ɗan dambe wannan ƙoƙarin, abu ya rage shi da 'yan kallo.
Haka.
Mu kuma iya kyautatawar da ya mana halacci da biyayya, wannan mu da shi kuma sai Allah.
Na'am. To kamar misali sarki, yanzu shi wannan Bahagon Ali Kansila da ya cinye wannan gasa ta takobi. Ta Dogon Isiya da ya cinye gasa ta takobi.
A Dogon Isiya na febe ci.
Ok, Dogon Isiya da ya Bahagon Ali Kansila da ya ci takobi, maganar Wanda zai dawo da ita.
Bahagon Ali Kansila. wanda zai dawo da ita.
Idan ya dawo da ita, za a fafata ne tsakanin kudu da arewa da su Gurmaɗa, ko kawai za su fafata tsakanin su arewatawa ne da Gurmaɗa ya maido wannan takobi?
A'a, yadda ya ci ta haka za a koma neman ta.
Na'am. Wato kowa zai zo a dama da shi kenan, wanda Allah ya ba sa'a ɗauka.
Kowa zai zo a buga. Ai kaga Lokacin da muka sa damban, akwai 'yan damba da dama wanda mun gayyace su ba su zo ba. Da ba su zo ba ko ba za mu tsajiran su ba. Mun yi damban mu. Ko ba gane ba?
Haka ne.
To in ya za zai dawo da takobi a gida kuma annan mutum 23, mutum 26 su ne za su koma, wani mutum 21 su ne za su koma neman wannan takobin.
Sarki, duk da ita wannan tambayar da a matsayinka na shugaban su maka ita, amma me ka fahimta game da sauran gidajen dambe na Najeriya waɗanda suke kallon cewa yanzu misali kamar kai, mu ɗauka tun da kai nake tare da kai, sai a ce duk jarumi in har ba gidanka ya jarumta ba bai zama jarumi ba. Me kiran ka ga sauran waɗannan masu ƙungiyoyin dambe na Najeriya game da irin wannan abin? Jarumi a duk inda yake duniya za ta ce wannan wani jarumi ne. Menene kiran ka ga masu sauran gidajen dambe da suke kallon in har mutum bai jarumta a wurinsa ba to ba jarumi ba ne, kuma duk irin ƙoƙarin da zai yi?
To kuma wannan wani abu ne kuma na sun sauka a rashin layin rashin fahimta. Ko kuma an koma wani layi na san abun duniya, ko ka ce ka haɗe duka. Labari ne. Ai wani har ya gama jarumtar shi ba zai zo Katsina ba.
Haka.
Wani kuma har ya gama jarumtar shi ba zai je Kano ba. Wani kuma har ya gama jarumtar shi ba zai je Lagos ba. Wani har ya gama jarumta ba zai je Sokoto ba.
Haka.
Ka san kowa da kiwon da ya anshe shi. Kamar wannan yaron ya hito ya yi bayani, aljanin Bahagon Nasara. Wannan bayanin da ya na ji daɗi. Ya ce mutane sukan dame ni da cewan wani bana damba ko ina sai Lagos. Shi inda ya anshe ka ba nan kake zama ba.
Yana da gaskiya.
Kuma inda kake samu alheri nan kake zama.
Na ji daɗi shine gari.
Yau wace kuma ya zan zo in ɗauki ƙawa in tafi garin da in ma na je ƙila ba bakin komi nake ba, ko kuma kuɗin motar ma ni zan biya ma kaina. Menene ban samu ba a Alaba Rago?
Gaskiya ne.
Ka ga yaron nan yayi bayani.
Yayi bayani.
Dan dambe duk inda yake, inda ya jarumta. To in jarumi ne kai da jarumi ne. Ni ba wani ka taɓa jin na fito a media na cewa na ba jarumi ba ne?
A'a.
Ko wani bai cancanta ba?
A'a.
Ni duka yan dambe nawa ne. Wanda ke ra'ayin zuwa guri na da wanda ma bai ra'ayin zuwa guri na, da wanda ya zo da wanda bai zo ba, in jarumi ne kai jarumi ne. Babu wani abu da zai canza. In jarumi ne kai, duniya ta san jarumi ne kai. Yanzu ai ina ma ne ake hido zarunta ɗan dambe a damben Najeriya?
To wasu sun ce wai jihar Kano ne. An ce wai ita ce jami'ar dambe.
A ba jihar Kano.
To kai aka fahimci wannan zance?
Yanzu misali. Kamar shagon Nuran Jango.
Shagon Nuran Jango, ai ban san shi ba ne.
Baka san shi ba?
Shagon Zango ko na yaro na ga Eh, na gane, eh.
Shagon Jango shine shagon Nuran Jango. A kadamin damben akwai wanda sai ce ba jarumi ba ne.
A'a, yana lokaci gaskiya.
Su suka kan lokaci. Akwai irin su dan Bahagon Umaru. Suna kan lokaci.
Shi ma dan Bahagon Umaru ne, ina zan ana hidin shi ƙwarai.
Akwai irin su Autan na Aisha. Su Garko Kurma.
Autan na Aisha nan ko kamar zo nan Katsina ai.
A ya zo Katsina. Ya zo so biyu. Garko Kurma.
Na'am.
Kai baka isa ma ka ce ba jarumi ba.
Ina Garkon Kurma ai ba za a ce mashi ba jarumi. Ko ba ka san shi mai kamar shi kake so.
To ya je jihar Kano.
Ko bai taɓa zuwa Kano ba shi ma?
Ka gan shi?
A'a, gaskiya ban sani ba tunda ni ba bibiya nake ba sosai, amma bai taɓa zuwa jihar Kano ba shi ma.
Watan ku wani lokaci kuna so ku ringa kawo wani abu.
Na'am. A to ai muka ga lahin mu, aikin mu ne ya jawo haka.
Ba wannan ba. Ai ba wai jihar Kano kaɗai ake dambe ba.
Na'am.
Yanzu ba Kano aka ba an yi gasa a Kano, Ali Kanin Bello ya ci ba?
Na'am.
An yi gasa a Katsina, Dogon Koko Besse ya ci ba?
Sokoto ma an yi, an ci mota.
An yi Sokoto, Alasa ya ci mota. To ai ko baka so, in dai magana ka da zaka yi, zaka yi ta Allah. Ai ka san wanda suka ci gasan nan a Najeriya. Ko baka yi Allah baka cewa Katsina ba a yi gasa ba.
Ko ba ka baka sha Katsina ba a ci mota ba. Damban da muka yi, Dogon Isa ya ci, Alasa ya buga, Garko Goje ya buga, Junior Ramadan ya buga. To kaga an zo kuma da an yi damban su Dogon Sarƙa, su Sulaka da sauran yan damban da suka buga, aka buga aka ci. Yanzu damban da aka yi na Sokoto, a yi kulle ya buga. To kai saka ce ba jarumi ba ne?
Ina.
Eh, Autan Mamman ya buga.
Shagon Zangon shi ma kaman bai buga ba ko?
Ni ban sani ba.
Bai buga ba, ina jin shagon.
Misali, ai wanda suke different wurare. Yanzu Autan Mamman ba jarumi ba ne?
Sosai ma.
Ya je ya buga ta Sokoto. To Autan Mamman ba jarumi ba ne?
Jarumi ne gaskiya.
Wai a ina ne ma ake cire jarumi a damban? Sannan kamar takobi da muka ɗauko, aka ɗauko daga gidan Lami ɗan Katsina, wanda an kuɗi zaka ba da naira miliyan 2 ba zai sai takobin.
Takobin.
Takobi ne na tarihi na kaka da kakanni, takobi mai shekara 100 da wani abu.
Kuma tana hannun Bago.
Tana hannun Bago Alkansila.
Oho.
Kuma aka ce duk shekara ya maido a yi dambe.
In ya ƙara ci shikenan, in kuma an shi shikenan ya hannun wani.
So inda ake, ina so mutane su san wani abu. Shi damben nan da ake so a hidda jarumai. Ka ce ga top wanda suke su ne top. Ba za a hidda su a gidan damben Kano ba. Ba za a hidda su a gidan damben Katsina ba. Ba za a hidda su a gidan damben Sokoto ba. Ba za a hidda su a gidan damben Lagos ba ko Nasarawa ko Abuja. So in ka lura, kamar yanzu in ka je Lagos, sa aljanin Bagon Nasarawa shine shege. In dai ka taka la ko kana yanke mutane sai ya kashe ka.
Kayya.
Ko ka buge sai ya buge ka. Yi wallahi. In dai ware shi.
Kayya.
Idan ka je Sokoto. Lalle idan ka san su Bahago Umaru Shagon Jango sun tsare guri.
Sun tsare wallahi.
In ka zo Kano, irin su Alasan, su Garkuwan Goje.
Su Autan Mamman.
Autan Mamman ai shi uba ne.
Na gane, eh.
Shi legend ne a nan.
Na gane, eh.
Dora ya sama su.
Na gane, eh.
Waɗanda suke kan sun tsare wuri.
Gaskiya ne.
Ka san in ka tsallaka akwai matsala. In ka buge su za su rama.
Haka.
To uwa uba ne in ka zo Katsina.
Aminu Nasta, wace alaƙa ke tsakaninka da 'yan kallon dambenka na Katsina? Muna gani a social media wani lokaci kamar irin kukan yi nishaɗi tsakaninka da su. Akwai wata kalma da suke laƙana ma, ba hawa ba hawa, ka kuma ana wasa ana dariya. Ya aka ka samu wannan shakuwa kai da 'yan kallon dambenka na garin Katsina?
To ai shi ka san in kana aiki mai kyau kuma tsakaninka da Allah. Ni dai ban taɓa sa gasa ba na tsara na cewa na nake so ci.
Na'am. Za mu zo nan, ka tuna man ma. Eh. Je ka zuwa, eh.
Sannan ban taɓa zuwa ne dambe ba da hikimomi. Kuma 'yan kallon nan ina ɓata musu rai. Ni ma suna ɓata min rai. Shi ba da wanda ya zo kallon nan ba nashi yake so ya kashe. In kuma nashi ya faɗi, kai ƙungiya da kai rana kai laifi. To in aka in kai laifi na ƙungiya kake cewa daga na ma laifi, sai in zo mu yi ta waje da ni da kai. Mu yi maganganun mu na banza, kai na banza, yi na wohi.
Haka.
Eh, aminai na ne sosai.
To.
Ban da ra'ayi a dambe.
Na'am. Kai kawai mai ƙoƙari shine naka.
Wallahi tallahi duk ɗan damben da kaga ina so.
Eh, yana abin da
wanda yana shigowa zai yi da riga ne.
Kayya.
A yi dambe ya biya 'yan
Wato baka san masu hawa sama su.
In ɗan damben da yake biya 'yan kallo.
Na'am.
Na rantse da Allah ko ina yake bai kawo buƙata yi. Sannan gwani duk da yake Najeriya, kudu da arewa da gurmaɗa, ko baya dan ba a Katsina. In ya kira ni ya ce ga bukatarsa, zan yi mai.
Ko da wani gari yake, kamar ko Sokoto ko Kano.
A yau to da ba dan to mi hodi mallahin da Kano tema.
Na'am.
Eh? Ko ka hodi mallahin da Sokoto
Wato kenan ka in na fahimce ka, baka da wariya ka ce idan mutum bai zo garin ka ba ya maka abu ba ruwanka da shi, ko kai ba za ka yi wani abu, ko za ka kushe shi ko wani abu mai kama da kai, ko ba garin ka yake ba, inda ya jarumta a matsayin shi na dan dambe, ko kudu ko arewa ko
Na rantse da imanin Ubangiji, ni dan dambe duk gwani na Najeriya, ko bai zo Katsina ba ban iya kushe shi ko in danne mai wani haƙƙinsa ko martaba guda ɗaya. Kuma ba shiga midiya in yi abin da zan zunguro shi in ji haushi dan ya zo Kano, dan ya zo Katsina ya dambe, wallahi ban yi. In yau na je Kano, gwanayen Kano zan musu alheri. Ra'ayi ne wa. Ila wani bai da ra'ayin ya zo inda nake. Ko ba gane ba.
Haka.
Ko kuma ila yana da ra'ayi wani ce mai karkaje. Kuma wanda ya hana shi yana jin maganar shi. Eh?
Haka ne.
To ba ni da wani damuwa da yanzu kamar ina baka labari a ina ne inda ake hidda zarumi a dambe.
To an ce wai Kano.
A'a, ba Ba Kano ba.
amma an ce ne. Tunda ni ban sani ba.
Ba Kano ba.
To ina ne?
A federation, a wurin festival na ake hidda gwani.
To ita kuma festival ai gashi ba gari ɗaya ake yin ta ba, in aka yi ta yau nan wata in ta dawo wani.
Ai baka tambayi dalili ba.
Mene da dalilin da sa ake yadda a festival? Kuma gashi ake sa a festival.
Kaga festival, tsaya, ai haƙuri.
Nayi.
Katsina za ta kai dan dambanta.
Na'am.
Kano za ta kai dan dambanta.
Na'am.
Sokoto za ta kai ɗan dambanta. Abuja za ta kai ɗan dambanta. Nasarawa za ta kai ɗan dambanta. Har Ido, Bayelsa, Adamawa, kowace jiha na ake yekuwa.
Lagos ma za ta kai. Inda ake dambe.
In aka yi yekuwan nan, duka dai gwal ɗin nan ƙwara biyar ne.
Kayya.
Kuma kowace jiha za ta je da ɗan damba biyar. Kuma ba garinku ake yi ba, ba kuma ɗan garinku ke busawa ba.
Kayya, bare ne za a samu.
Baura uban nan kai. Ai can yar kasan lahira haka take. Abinda ka ɗauka ka za ka kai shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata kaza ta shakka.
Ko nan ake taruwa kamar yanzu a ƙwallo. Idan ka zo lokacin baya su Ronaldo ba su ba ne 'yan iskar Spain. Idan ka je can ita wannan Ingila suna da 'yan iskar su.
Haka.
Wa'anda kowa ke ubanka ka sani. In ka je can su Mbappe na in. In ka koma in league din wasu na in, sai a tattaru sai a zo a Champions League. Wanda duk wani mai ji da kanshi na duniya da zai hito.
Kayya.
Sai a zo a taka. Ronaldo ya kalli Messi, Messi ya kalli Ronaldo. Mbappe ya kalli wa'in mai sunan shi Harry Kane, Harry Kane ya kalli Mbappe. Alhaji, ƙasa da ƙasa kowa ya zo. To a federation nan ne damban kaci uwaka.
Na ake hidda gwani.
Nan ake hidda gwani. An ka ce a kakar bana za a ba da Ballon d'Or a dambe. In ka ba Dogon Koko Messi Ballon d'Or ko ka ba Alasa, ba kai munafurci ba.
Dogon Koko Messi shine wanda ya ci mota a garinka na Pep.
Shi kaga Allah muka tafi can out a can outside a federation ya cire Ali Kanin Bello, ya cire Dogon Dogo.
Dogon SM.
Eh, a kaga su suka final a jihar Kano ko?
Kayya. Eh.
To ya cire su. Ya za ka hana shi Ballon d'Or? Wanda suka yi final ɗin na Kano da wanda aka buge da wanda ya buge ya cire su.
Kayya.
Eh.
To wai da Aminu, wani kallo kake ma yaran nan yanzu a nan gaba? Aban tunanin yanzu akwai mai tsara Ali Kanin Bello ba ma a dambe. Wani kallo kake mashi?
Tsaya ka ji. Baccin ya je a federation ɗin ya ciwo Dogon Koko Messi, kuma ya zo a nan Katsina ya kuma ci Keke Napep duk a shekara ɗaya.
Kayya.
Sannan Bago Alkansila da yake da takobi na Lami a hannun shi kuma ya zo final da shi da Alasa a federation ɗin kuma ya samu silba.
Shi
Bago Alkansila. To kaga ya wuce ka ce ba zarumi ba.
A gaskiya.
Kaga a duniya da ta haɗu, a duniyar federation ɗin da kowace ƙasa ta zo, kowace jiha ta zo, Bago Alkansila kuma ya zo a gurin kuma ya ɗauki silba na biyu.
Kayya.
Kaga zarumta ta tabbata ga Bago Alkansila, ta tabbata da Dogon Koko Besse, ta tabbata ga Alasan, ta tabbata ga Alƙanin Bello, ta tabbata ga Sabon Gundumi, ta tabbata ga 'yan Gosha, ta tabbata ga 'yan Mage.
Aminu, in na fahimce ka, ka karyata magana dan ana ce da yake cewa ko zo duniya bai ga damben shago ba, kamar ya zo duniya kamar bai zo bane ko menene kenan. Kai yanzu in na fahimce ka, ba dole sai mutum ya je wani wuri ya jarumta ba, ko ina mutum ya jarumta, musamman a wannan federation din da kake magana, to za a kira shi jarumi, ko da ba gidanka ya zo jarumta ba, ko da ba wani gida ya je jarumta ba kenan. In dai jarumta ce mutum ya kawai sunan shi jarumi.
To ai kai da Milin Kulu, ina so ka fahimci wani abu. Ba wai dole sai Katsina kaɗai ake jarumi ba.
Na'am. Ba kuma dole sai Sokoto kaɗai.
Ba dole sai Sokoto kaɗai ake jarumi Ba dole sai Kano kaɗai ake jarumi ba.
Ba kuma dole Kano kaɗai.
Ba dole sai a'a, shi gwanin nan gwani ne, sunansa baya ɓoyuwa.
Yanzu Aminu, ka yi maganar festival, Dambe festival. Kuma mun ga kai ka kwashi wasu ɗan ƙananan yara ka da su a cikin hotunan da suka yawo da mai girma gwamnan jihar Katsina, mun ga da su ɗan Gosha. Oh, an yaran su ma za su iya buga festival ɗin ko abin yake ne?
Ya ma ciyo goal.
Shine abin da ya ban mamaki.
Ai, category ne.
Na ga shiga gwamna.
Category ne.
Okay, a cikin age mate ɗin shi yana cikin wanda suka zarumta.
Kaga A nan Rams da shi da 'yan mage su suka yi jarumta.
Shi wannan Dan Gosha, na.
Ɗan Gosha. A nan 55 su suka yi jarumta. Ɗaya ya samu na ɗaya, ɗaya ya samu na biyu. A 65 Sabon Gundumi da wannan Bago Hayan Tarasa nawa. Su suka yi jarumta, ɗaya ya samu gold, ɗaya ya samu silver. A nauyi na tsakiya da Bahagon Jamilu da Sha'abu Autan Labaran da Garkuwan Goje su suka yi final. Ɗaya ya samu gold, ɗaya ya samu silver. Da aka taho a babban nauyi, Dogon Isa fa shine cire abin. Ka saurari ka zo an da Dogon Isa ya cirewa.
Ina isin ka.
Ya cire mai ƙarfin Alu Zuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya cire Dogon Dogo. Ya cire Alƙanin Bello a final. Dukkan wanda ya cire Ali a final, Kai ka san akwai son zuciya, wani ya ce baya cikin gwanaye ko baya cikin wanda za a iya ba Ballon d'Or.
Bello ai ne mamaki. Kayya.
Wanda kuma ya zo ya tako ya yi final Kamar Bahago Alkansila suka yi final da Alasan, Alasan ya samu gold, ya samu silver. Kai ka san in ka an ce baya cikin wanda za a ba Ballon d'Or, kuma defending champion ne shi, har gobe sarautar shi ta jihar Katsina ta Lamiɗo tana a hannun shi. Ai baka isa ka ce baya cikin zarumai ba. Kuma haka baka isa ka ce yau Alasan ba zarumi ba. Baka isa ka ce Shagon Nuran Jango ba zarumi ba ne. Eh?
Gaskiya ne.
Baka isa ka ce Dogon Dogo ba gwani ba ne. Eh? Baka isa ka ce Garko Kurma ko Autan na Aisha ba gwanaye ba ne.
Aminu, kafin mu je ga damben sarauta, me ya sanya kai a cikin 'yan dambe waɗanda su ne kusan a ce sanannu, baka kwakwar ka ɗauko su su zo gare ka don su tare ma wani yaƙi, ma'ana ko su buga maka wani tournament da ke gaban ka wanda ke baka tsoro, sai ka ɗauko wasu wanda ba a san su ba sai ka sa a san su? Mene ne ya baka ƙarfin gwiwa haka? Yanzu misali in aka ce, misali ka cire shi wannan Dogon Isyan, in aka ce za a buga damben gasa, muna gani kowa na harin ya ɗauki Alasan, kowa na harin ya ɗauki wasu daga cikin waɗanda suke buga ma Kano wasa. Me yasa ya kai ba haka ƙoƙarin ka ɗauko wa'annan dan su tare maka wani yaƙi, sai ka ɗauko wasu daga cikin waɗanda duniya ba ta san su ba sai ka sa a san su? Me ba ƙarfin gwiwa haka?
To alhamdulillah, ka san shi kullum na faɗi maka gwani ba dole sai ya zo gidanka ya dan bai ke gwani ba. Yau kadara sai aka ce an sa league a Katsina. Sai Alasa ya ce baya ra'ayin buga league ɗin Katsina.
Katsina.
Ko kuma wani nashi ya hana shi, ya ce kar ka zo ka buga league a Katsina. To me sai kai faɗa da Alasan?
Ana ba zai yi ba, kana uba.
To ai ka buɗe mai already ne, ka ga mai Alasan na sa ka kana da wasa. Ka kila sai ce maka ina da wasa ko kuma wani gaskiya ba zan buga ba. To me abin damuwa?
Ba haɗa.
Shi kuma wai in sai ya zo yana ra'ayi ya buga. Kaga ila daga nan ɗaukaka za ta taho.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kullum in ba mu furo yanzu Alasa ɗin nan ko rarraba naman shi aka yi a ce mu ci, wani mai gidan dambe bai samu.
Bai samu wallahi.
To ba a tunanin a tado wani.
Gaskiya ne.
Sannan in muka ce in muka ce mu daddatsa naman Bahagon Alkansila mu cinye, wani bai samu.
Tunda tahi abin ƙarhi ne, deform zai yi wata Bai samu.
In muka je mu daddatsa naman Dogon sai mu ce wani bai samu. Shin baka tunanin a ce a Najeriya mun samu da irin Alasan guda biyar?
Gaskiya ne. Ya zama ko ina da
Ko akalla mu samu irin Alasan guda 10. Ko a ce mu samu irin Dogon Koko Besse guda 10. Ko a ce mu samu irin Sangon guda 10. Kaga an raba, kowa ya samu nashi.
Yaran nan akwai namiji wurin nan, tabarkalla.
To kaga yanzu duk su Dogon Koko Besse, su Sangon, su ne kuma waɗanda ke tasowa gobe.
Ni Aminu ba sai inda ka samu wannan yaron ba, wannan yaron kyau a ce soja ne. Wurin lungu ka tayi can ka ɗauko shi, yana yaron nan dai in aka kai shi gona wannan ai, yana iya noma hekta guda shi kaɗai.
A to. To kaga dai ire
Kuma a haka har yanzu bai gano karatun ba yadda ya kamata. Da ya gano karatun sosai wannan da an shiga uku.
Ai ya Ai misali, ai ya je wasu jihohi kafin ya zo Katsina.
an lalace. Amma dai kamar Katsina ya samu, dan na ga buge sakwara a Katsina.
Ba sakwara kaɗai ba. Ya yi buge-buge, ya buge irin su Shamaki, ya kashe su Michael, su Shagon Buhari, su Sakwara, Su Shagon na Dada, su wani ya buge su.
Ya yi ƙoƙari yaron nan gaskiya. Ya yi ƙoƙari. Kayya. Yanzu Aminu Muruga, a gurguje mu tai a damben sarauta, wani shiri aka ga damben sarauta da za
To alhamdulillah, kamar da na gaya muku, damben sarauta muna nan za mu yi. Amma muna tunanin za mu fara damben mai girma gwamnan jihar Katsina ne ko za mu fara damben sarauta?
A to a har ne mai girma gwamnan ka sani ko rabo
Yawwa, saboda kai a haɗi mana duk Najeriya wani mai gidan damba ne ya ɗauki 'yan dambe kai su a gaban gwamna aka masa?
A'a, to ai in kai wannan lissafin Aminu, ai irin wa'annan abubuwan, to abin da ya samu ba za mu lissafa ba, saboda in muka lissafa za a ce mu kannanka ne. Amma wata rana in dama ta ba mu dama a cikin shirye-shiryen da muke yi, in dalili ya sa mun zanzanta da wani dan makallacin dambe, za mu kawo wannan magana. Ba mu so mu ce kayi abu kaza gaban ka ko mu yi.
To ni
Amma wata rana mutane yan kallo za su yi.
Albishirinka. Ni Aminu na ma alƙawari inda rayuwa sai na kai 'yan dambe gaban shugaban ƙasa.
A to zaka iya gaskiya, tunda gashi dai mun ga dan gosha, gashi ga gwamna, ga yan maje, ga gwamna.
Kuma in Allah da ni ne sirrin da zan ɗauki damba in kai shi presidency, sai damba ya te gaban shugaban ƙasa.
Yanzu duk masu gidajen damben na Aminu, kai zaka yi wannan kutsa kutsan.
In Allah ya so ya Na lashe takobin da kowane mai gidan dambe dukkan na Najeriya sai ka gan shi gaban president.
ka lashe wannan takobin.
Kuma za mu sa President League, za mu sa competition na mai girma shugaban ƙasa. Kowane ƙungiyar dambe da yake Najeriya za mu sa. Sannan kuma in za mu sa shi, za mu yi shi da tsari. Da tsarin da za mu yi shi, in ma za mu je Abuja ne mu yi shi a sati ɗaya, a National Stadium za mu yi shi ko a Golf Project. Kowa zai zo da 'yan damban shi, nan ne za a yi gumurzun cire zakaran gwajin dambe, damban mai girma Bola Ahmed Tinubu.
Wato ranar ba maganar nan gidan dambe sunan shi kaza, ga maganar gidan dambe kawai Tashi kowa tashi.
Ga ni, ga Ali Zuma, ga Ɗan Liti, ga Tambuwal, ga Ɓamɓarewa, ga Aminu Goje, ga Orogi, ga Sha'ibu Ado Soja, ga Ɗan Maliki, ga kowa sai mu
haɗu. Aminu Nasta. Wato ranar kowa zai tsirra kan shi, wani ya ce makan shi shine kaza na 'yan dambe, wani ya ce shi shine kaza na 'yan dambe, kowa zai cire rawanin shi na mai gidan ma akwai masu gidajen dambe. Ranar kowa ya koma empty, ranar kowa zai cire maka.
Ai da mu da 'yan dambe duk kurata ne ranar.
La ilaha kowa zai maka shi igiya.
Ranar za a hidda Ranar to a nan ne za a hidda top. Za a hidda president na dambe. Shugaban ƙasar dambe za a hidda ranar.
Kayya.
Eh?
Ikon Allah.
Wanda ya ci wannan kyauta shine zai zama president.
Kuma za ku yi biyayya.
To za mu biyayya.
Ko ba a hannunku ta zo.
Yo, to in dan dambe ya ci gasa ni bike nau. Har wani nau gare ni. Duka ba yaran mu ba ne ba.
Gaskiya ne.
Eh?
Kayya. To yanzu game da damben mai girma gwamna, ita ya kamata dai a fara yi kafin a fara damben wani tsari aka yi game da damben mai girma gwamna?
Insha Allah, ka san yanzu akwai To alhamdulillah, yanzu damben mai girma gwamna jihar Katsina muna da 'yan tsare-tsare da muke da su na siyasa, kusan iko cikin iko Allah sun zo ƙarshe, mun kusan gama sura kaɗan. So ka san kullum ka kai komi hurumin shi. Idan muka gama tsara abubuwan nan, in Allah so ya yarda, proposal ɗinmu na nan, za mu je mu kai mashi. Kuma idan muka kai mashi, kowace local government za ta samu wakilcin ɗan dambe guda biyu. Ƙaramin nauyi da babban nauyi. Wanda suke ƙaramin nauyin nan so muke aƙalla a ce irin su Lali, irin su Ɗan Gosha, irin su Gurma da Ɗan Ƙasa, irin su Bahago Ramadan Ƙarami. Ya zama na cewa an hiddo da wani tsari da wanda ya naɗe cikinsu zai iya samun naira miliyan 1 da mashin ɗin hawa.
Kai wanda ya
Ko naira 500,000 da mashin ɗin hawa. Wanda ya na biyu ya samu naira miliyan 1. Duk wanda ya buga, in yau aka buge shi, akalla samu ko da 20,000 ne.
Gaskiya ne.
Ya sa aljihunsa.
Ba a dai buga gaban.
Yawwa, su kuma manyan abin da muke so, akalla wanda ya na ɗaya za a ba shi sabuwar mota. Wanda kuma ya na biyu za a ba shi kamar in naira miliyan 2 ya rage tension. Amma wasu suna claiming cewa gara mu ba da zunzurutun kuɗi naira miliyan 3.5 Ga wanda ya naɗa.
ga wanda ya naɗa.
Wasu kuma na claiming mu ba da naira miliyan 3. To amma ka san shi din nisan karatun ka wani ya fi ka.
Dole ne.
So da mun zauna ma da ni da ɗan Liti. Mun yi shawarar mu yi na matasa. Dan ban sarauta, saboda an yi na manya. To sai kuma muka ga ai da daɗi ita kamar da ake ganin kamar wasu zaruman ba su zo sun yi damban da ake na gasa a Katsina ba. Ni dai babu radda zan matsa ma ɗan damba in ce sai ya zo gari na idan.
In ya ga dama yanzu, in bai ga dama ba shikenan.
A to in ya samu tare za mu raba.
Kuma wanda ke gare ka zaka iya rarrakawa da su haka nan kai abinka.
Mutum nawa ne promoter a Katsina?
Eh, gaskiya suna da yawa wallahi.
Na gaya maka duk duniya ta san.
Wallahi suna da yawa. To ko ni da yanzu gashi na ga Sulaka, Sulaka ai ya riƙe daga, ya yi ƙoƙari yaron nan.
Yanzu duk wanda ya zo a damba ka san irin su Dogon Isiya. Sun yi shura, sun ci kwafa-kwafai na fashion a wurare, amma sunan su Katsina ida.
A gaskiya.
Nan muka reni Dogon Messi.
Wallahi.
Sangon ya je zawoyi, amma nan sunan shi.
Yaron nan wani aka same limamin yankan gudu.
Shagon na Dada, Shagon na Dada a nan duniya ta san shi.
A gaskiya Shagon na Dada da ba wanda ya san shi, amma kaga wallahi yana shan wahala.
Yanzu irin su Shagon Buhari suna dan ban ɓoye suke, yanzu duniya ta san su. A nan wurin wannan suka yi tata ta su
Ga yaron nan Bagon Inda. Wanda a Kano, wanda ya koma a Kano, wani yaro Bagon Inda ake ce mai ƙwaya, wani yaro mai zai wanda suke mugun bakar damba da 'yan magi, yaron autan dan banza.
Duk akwai ire-iren su. Su Dogon Dogo duk nan duniya ta san su.
Kayya.
Dogon Dogo ni ne promoting ɗin su Dogon Dogo.
Kayya.
To kaga, amma kaga na matsa mai na ce ya zo ka In za ka zo ka zo, kuma mu kullum burin mu mu samar da wani abu.
Na.
Mu samar da wani abu. Yanzu in muka ce kawai mun zuba ido yau Gurma da Bahago Alkansila babba da Dogon Koko Besse da Dogon Dogo su ne duniya za ta bugu su sangwa, za ka cinye su lokacin su bai ba.
Wallahi za ka cinye su sosai ba.
Amma ya za mu idan muka je, kaga mun su hiddo Bahagon Rambo bana na Gurmaɗa. Ya zo ana gani kamar da daji, shi da 'yan mage suka yi mugun dambe.
Wallahi. Kazamin dambe wallahi.
Ya zo kashe Hayatu, ya kashe Shagon Boka, yake ta 'yan buge-buge.
Ana ganin shi cikin lungu ashe.
To dai ire-iren su muke so duk abi a kai da za a hiddo.
Da aka Aminu, ina ganin kai dambe shi sa kake shiga wannan lungunan kana zakulo.
Ga yaran da muka ɗauko irin Bulakin Kawoji.
Ina dan kai dambe kake zakulo cikin lunguna Allah.
Muka ɗauko Shagon Autan Gargada, muka ɗauko su Shagon Zamani.
Yara suna cikin lungu suna da abinci binni ba su sani ba.
Yanzu kaga na ga maka Allah nan da wata 2 za mu je Gada Tuga.
Na ne Gada Tuga?
Wani wuri ne inda join ne, inda Gurmaɗa ma suke damban da Gurmaɗa.
Kai ya gaiwa ke cin jikin ta.
Yawwa, in Allah da za mu je Gada Tuga. Idan idan muka je Gada Tugan nan suna neman mu, suna gaita mu.
muka zaɓo wanda ake ganin
Zan je wurin zan sa lik.
A can Gada Tuga.
A Gada Tuga.
Aliyu Ramos zaka je?
Saboda mu je mu promoting ɗin 'yan dambe.
A ga datti ga magashin suwaye za mu iya ebowa. Idan muka ebo muka rena, suwaye za mu iya turawa jihar Kano, suwaye za su tsaya Sokoto, suwaye za su je Abuja, suwaye za su je Nasarawa. Ya zama na in muka rena din ana watsa su wuri wuri.
Wato kai na fahimce ka dai kawai kai kowane wuri kana so ya zama kowane wuri an yi balance.
Ai balance a je yau misali ilimin zo yau a kaga akwai wanda already ɗan Liti ya hiddo su ya rene su. Mu ma mun hiddo su mun rene su. Tambola ya hiddo su ya rene su. Goje ya hiddo su ya rene su. Ali Zuma ya rene su, Ɓamɓarewa ya rene su. To kamar yanzu ka gani su ɗan Liti, su Ali Zuma, su Ɓamɓarewa girma ya kama su.
Ya gaskiya.
Dole dai yanzu aiki ni ya duba a Najeriya.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ni ne da nake da jini a jika, ni ne wanda nake matashi, ni ne wanda zan tashi in ba damban Najeriya gudunmuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk irin su Tambuwal, su ɗan Liti suna da shekaru.
Suna da shekaru gaskiya.
Kuma yau in muka ce mu zuba ido, masu shekarun nan na tashi su tafi su yi wani abun da ban yi ba, ni ne ban wa damban Najeriya adalci ba.
Gaskiya ne.
In na so wa damban Najeriya adalci, ni zan tashi in fita in shiga, ina da ƙuruciya, in taka ko ina, mu duba mu gani mu gyara, ko ba gane ba.
To sarki, mu ga damben sarauta cikin ɗan lokaci kaɗan tunda lokaci.
Insha Allah yanzu dai za mu fara damben mai girma gwamna. Amma da dai sakatare ya sa na Emirate Council an kai takardar damben sarauta. So ba a samu an kai, ni ake jira.
ba a samu wani
In je a gama magana a karkare a san abin da za a ba da. Kuma a damben sarauta da za mu yi, abin da na fara roƙon masarauta, sarki ba zai inganta ba bai da dokin hawa.
Me kake nufi da haka?
Ka taɓa ganin sarki ba doki?
A'a, gaskiya.
Duk wanda ya ci sarauta, dokin da masarauta ta bashi ya zama nashi Halak malak nashi ne.
halak malak. Kayya, kenan masarauta kana so in an yi damben sarauta an gama an ci dambe, wanda ya ci sarkin dambe, masarauta ta ɗauki doki ta bashi.
Da rigar da ya sa, da dokin da ya hau, da rawanin da ya sa, da takalmin da ya sa, da silke da takobi, Nashi ne, ba ma buƙatar yin wani abu da su.
da takobin da duk nashi ne. Kayya, iko sai Allah.
So kaga in stop a ce an ba da mota da kuɗi, kamar za a ba da doki danda da naira miliyan 5 da alkyabba.
da alkyabba,
Sannan za a baka kwari da baka.
A'a.
Sannan za a baka tuntaye na sarauta.
Kayya.
Farfajiyar da za a yi ta tsakiyar gidan nan ba a ranar final za a samu tuntu a yi shirin sarauta.
za a yi
Duk abin da aka sa na wannan sarkin dambe ne, kaga zai je ya fimfa masarautar shi a garin su.
Kayya.
Ga dokin sa a daure.
Masu kallo, ku biyo mu don ganin yadda wannan shiri zai kasance. Lalle akwai shiri gaban mu a Katsina. Sarki, abu na biyun ƙarshe. Ana cewa wai gidan damben Katsina yanzu an ga abin yayi ramai ramai kamar Aminu Nasta ya gadar dambe. Wani fashin baki zaka ga makallata dambe da ke wannan magana cewa kamar ana kallon kamar dambe ta ishe ka ne? Ni ko na san da ya dambe ta ishe Aminu Nasta. Tun da jajayen sawu ka buga dambe da hannunka, bayan ka buga dambe da hannunka, ka buga dambe da hannunka, ka dawo kuma ka riƙe dambe, yanzu kuma ta zama maka kamar wata sana'a.
Ai wanda suke cewa dambe yayi ramai ramai a Katsina, wani fahimta ne ba su ji.
Me zaka ce ga mutane
Ka san shi mutum a Katsina kullum yana da wani abu guda. Kullum so yake Bahagon Alkansila na nan kai ya daga.
Kayya.
Kullum so yake yar mage na nan kai ya daga. Su kullum so yake dogon kokome na nan kai ya daga. Kuma a yanzu yan damben da ke akwai a jihar Katsina ba ko ina ke da su.
Gaskiya ne.
Duka in ka auna yanzu kaga su Michael fa suna nan, su Dan Bici fa suna nan, su Shagon Bahar suna nan, su Shamaki suna nan. In ka diba can su na Dada, su Shagon na Dada, su Shagon Boka, su ga Bahagon
Bahagon ya tarasa zo shi ma.
Kowa yana nan. Amma abin da ke akwai su kasan kullum in ba ni suka gani a saman gidan damba ba, za su sai to dan bayan ramai ramai. So ka kwana nan muna ta dan stakeholders, muna meeting na siyasa, ba kuma kullum nake samun shiga gidan damban ba. Amma babu ranar da Katsina ba za a yi damba 10 ba.
To amma Aminu, kana ganin ba irin wannan abubuwan ba ne da kake kana burge yan kallo, kuma waɗanda kake sawa su ba su jarraba irin kamar yadda kai magana cewa dan dambe idan babu dan koyo gwani karewa yake. Wani lokaci za a ga idan Ashafa na nan kana nan, to ko ba a yi dambe ba, in Allah ya yarda da kai da Ashafa akwai hanyoyin da kuke bi wanda za ku wanke zukatan yan kallo su kasa gane ma yau ba a yi dambe ba. Mutum ya zo ya biya 500 ya shiga, sai aka yi sa'a yau misali yan dambe sun yi iskancin da suke yi ba su dambe ba. Wani lokaci zaka sa ɗauko kiɗin wane ka zo ka da Ashafa ku yi rawa ku yi waye, ko kuma kai wasu maganganu wanda za su aika saƙo cikin nishaɗi ka wanke mutane zuciyarsu. Kana ganin ba wannan abun ba ne da waɗanda kamar yanzu misali ai akwai Liya wanda idan baka nan kusan shine jagora na wannan al'amura da suka shafi sifika. Kana ganin ba dan ba su jarraba irin waɗannan abubuwan da kake yi ba ne ya sanya mutanen suke korafi ko koya abin yake?
To ka san ai kowa da yanayin fahimtar shi. Yanzu gaban ka nan sadda ana damban damuna, in aka ce 5 ta yi ba a aka fara ruwa, ai kaga yan kallo ke zuwa nema na suna dariya yau Gane, ya ƙungiya za ta yi asara, su zo irin su Alhaji suna ja na ana dariya. Kuma a wannan da suke dariya.
Baka taɓa zan haushin kowa ba.
A to ai muna wasa. Ko ba gane ba, kuma sai in ji daɗi ta wani wuri. Sai in ji daga cikin su irin su Saminu Sili, irin su Uban Bida, irin su Ashafa, irin su Dakta, su Kan Giwa, da su Dan Soja, su Wambo. Sai in ji kawai yaro ya ce wani ya ban 10,000, na ban 5,000. Sai su ɗauki kuɗin su tura ma yara yan damben. Kuma sai a zo sai a biyo ni ana dariya. Eh, ko ba gane ba, daɗi nake ji. To kuma wata rana ni kuma ka lura in gida ya cika dare ta so, sai in ce narke gari, Allah sa a fara ruwa, ko ba gane ba.
Wato kada ka aka kasa ni narke baka da kai.
Yawa In kuma za a idan suka zo suna ba yan damben kuɗi, sai in ce Allah ya sa ana damben an ruwa ya sauko. To kaga duk wani abu ne na muna wasan mu da dariya mun saba. Sannan kuma shi entertainment daban ne. Yau wani ma in ya zo gidan damben ba damben yake so.
Gaskiya ne wannan. Wallahi akwai wanda ya ga mai ce shi in aka zo irin wannan wasan da yan rere nan da ku a shafa da irin wannan abin ba wannan abin shi kawai wani shi ke kawo.
To yanzu ba wani gidan damben Kaga aka ce ba hawan sai in zagi.
wannan a zo wannan.
To wani ma in aka ce ba hawan ne zagi yana liƙa mun 20,000.
Shi daɗi yake jin Wani rana kuma aka ce ba hawan ka ce uwar ku yau ban yin zagi.
Ka gane.
To duk wani irin wannan abubuwa ina kamar su ne ya kamata waɗanda suke wakiltar ka su dan dinga ko da ka san in ba dan koyo gwani karewa yake.
To su yi haƙuri.
Ko ya ne su dan dinga kwatantawa, saboda kai yanzu in ba dan ma kana dan ƙoƙari ba, abubuwan kamar sun yawa da ya kamata a ce ila za a iya sati ma ba ganka gidan damba ba.
Gaskiya ne.
To amma duk da haka zaka yi squeezing dai saboda ra'ayin mutanen, in ka biya musu buƙatar su zaka yi squeezing ka zo. To ya kamata na bayan su ma su dan koyi irin wannan abin koya ne. Yanzu gashi a shafa nan, in aka ce yau kai ma baka nan, gidan ya yi dufan, ko da za a yi damben ba za a burge mutane ba. Saboda mi? Saboda ba a irin wannan nishaɗin. To yana ga kamar abin da ya kamata su waɗanda suke biyowa baya su dinga yi kenan.
To abin da nake so Ku ba su haƙuri. Yanayi ne muna hidindimu na siyasa da ayyuka. Kuma ko yanzu na kun zo kun same ni kamfani na, kuma wurin sana'a nake, kuma in kuka lura yau kamar duk kayan sun ragu. Muna kan aikin da za mu kawo kaya ne. So in Allah ya so ya yarda, duk abin da suke so na magana entertainment da abubuwa za a ci gaba. Kuma yanzu haka idan Allah ya so ya yarda, baƙi yan damba na hanya za su zo insha Allah. Kuma in Allah ya so ya yarda, immediately muka fara wannan damba na wannan na mai girma gwamna, in Allah ya so da ranar kaddamar da shi zaka ga kowane mai gidan dambe zai zo. Muna zuwa hidimar jama'a, kuma jama'a suna zuwa hidimar.
Masu kallo, Jamilu Boshe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu da wannan babban yaya namu Alhaji Aminu Nasta na ɗan arewa na Kurfi, ba manta ne da kai ba mai gida, na ɗan arewa na Kurfi na gwamnan Katsina Alhaji Dikko Umar Radda. Sarki, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu, mun zo mun tsaya ka ga sana'a, gashi kuma ka bamu lokaci mun tattauna tattauna mai yawa. Masu kallo, ga mai tambaya zai iya samu a comment section. Masu korafe-korafe kuma in Allah da zamu bi ku guda guda gidan dambe, zamu ji korafin kowa. Kuma tunda muke kusa da su, insha Allah kun ji dai daga wasu daga cikin sakonnin ku da kuke bamu, gashi mun zo mun kawo gaban ku gaban shi, kuma kun ji ya warware yadda abin yake. To da Allah mutane, ko da yaushe yana da kyau ku dinga yin kyakkyawar fahimta, saboda shi aiki in ba ciki kake ba, ba za ka iya gane ƙoƙarin da ake yi ba. Abu na ƙarshe sarki, gani dai ga Ali Ramos, mu dai an kai su dan gosha wurin gwamna. Sarki, kuma mu muke yada abin nan, muke yan ɗauke ɗauken nan. Mu ho gwamnan mu duk inda muka je muna gagata abin mu, saboda ka san an ce cikin raƙumma Allah ke hidda amala, ba dan bai iya cikin shanu ba. Kuma Allah shi ya ga dama ya ma dan akuya geme, ba dan bai iya musa ba.
Gaskiya.
Mu muna alfahari da mai girma gwamnan nan da inda muka je, saboda ka san ita alhaqu mashadad bil a'da'u, gaskiya ita ce abin da har makiyin ka ce wannan gaskiya ce. Ko wanda bai san mai girma gwamna ya san mai girma gwamna na ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To amma fa Tunda ku ne wakilan gwamna, gaskiya ya kamata da Ali Ramos mai girma gwamna ya gan mu.
To muna godiya. To insha Allah ku da kai da Ali Ku da Ali Ramos.
Magana ta dan Allah da sauran mutanen mu social media, musamman na Katsina.
Ku da Ali Ramos yanzu kaga Musamman su yaran nan da muka kai suka ci, kuma ya gode masa, ya aure, ya sama kowa can ɗinsa a wuya. Ya kuma tabbatar da cewa Sport Council ta je a rubuta mashi haƙƙin kowa, kuɗin gold medal daban, kuɗin silver daban, kuɗin bronze daban, har kuɗin wanda ya wahala ya je kasa rage nauyi a hidda a biya. To ka san yanzu ana Governors Cup na ƙwallon ƙafa, za a yi final. Takaddun mu gaba ɗaya yin approval na kuɗi. Shi insha Allah shi ma Allah da zan je in ƙoƙari in sa muku wani abu, kuma abin da za ku je ku hidindimun ku da shi.
To mai girma gwamna, muna godiya. Amin Nasta, muna godiya. Kai ban kwana da mutanen
To alhamdulillah jama'a, mutanen duniya ne suke kallon mu a yanzu.
To mutanen duniya eh.
Muna godiya da sauraron mu da kuke yi, kuma sannan duk abin da kuka ga muna yi kan tambihi na damba ko fashin baki, ba nan ba muna yi bane dan against. Kuma yau cikin mu masu gidajen damba ko wani ya samu tuntuɓan harshe ko ya sauka shoulder a magana, to a magana kuma za mu iya komawa da shi.
Gaskiya ne.
Kuma muna tare tsinke muke, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
Ni dai bani iya cewa ga wani wanda nake faɗa da shi. Kowa ina zaune lahiya da shi. In ma wani na yi da ni ban sani ba, yayi haƙuri, ko ɗan kallo ko mai gidan dambe.
To sarki.
Kuma Allah ya so ya yarda, insha Allahu za mu ci gaba da hitowa kamar ku duk sanda aka nemi wani fashin baki a dambe ko sanin wani abu aka same mu, za mu warware da abu yake, ba sai gidan damben Katsina ba, ko na ina ne za mu faɗi. Saboda ni yanzu a dambe na hau wuce malami, ni na kai dakta a dambe.
Kada ya rage a naɗa maku professor.
Ko da yin ritaya ake yi a dambe, da na ritaya kamata in fara ansa fansho.
Gaskiya ne.
Duk wani abu da ake na dambe babu wanda ban ba.
Gaskiya ne.
Na yi damba, na yi ƙungiyar damba, na yi sport na dambe, na yi ɗan kallo, na yi komi, na yi yara aike 'yan dambe, na yi komi, kuma na zama ni ke aike aje. Na yi bin wani kuma an yayin da ni ake bi bayana in sauka gari da mota da 'yan dambe. Ni dakta ne.
Wai.